Alamomi guda huɗu na alherai za su faru da kai, shi yasa Allah ya baka ikon aikata waɗannan abubuwar guda huɗu. In dai kaga Allah ya baka ikon aikata waɗannan abubuwa guda huɗu, ka gode wa Allah. Allah na so ne ya baka wasu manya-manyan alherai guda huɗu. Na farko, malamai suka ce idan Allah ya baka iko kaga kana yawaita istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilai, inda kaga kana yawaita istighfari, ka gode wa Allah. Malamai suka ce alama ne na Allah yana so ya baka wasu abubuwa guda uku. Na farko, Allah na so ya gafarta maka zunubanka ne. Na biyu kuma, Allah yana so ya baka ‘ya'ya masu albarka na gari ne. Na uku kuma, Allah na so ya baka kuɗi ne da dukiya, shi yasa ya baka ikon yawaita istighfari. Saboda me? Suka ce saboda Allah ta'ala ya ce, faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara yursili samaa alaikum midrara, sai ce me? Wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Allah ce idan kuna istighfari to zai gafarta muku zunubanku, saboda shine mai gaffara, mai yawan gafarta zunubai da laifuffuka. Sai Allah ta'ala ce wa yumdidukum bi amwalin, sannan Allah zai muku ƙari na wato dukiya, wa banin, kuma zai baku ‘ya'ya masu albarka na gari. Malamai suka ce inda kaga Allah ya baka iko kana ta yawaita istighfari, to ka gode wa Allah, yana so ya gungoje ka ne da wa'annan ni'imomi manya-manya guda uku. Sannan na biyu kuma, malamai suka ce idan ka ga Allah ta'ala ya yi maka wani ni'ima, sai baka iko kana ta wato godiya gare sa akan wannan ni'imar. Allah ya maka wani ni'ima, kana ta godiya wa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, kana ta godiya wa Allah akan wannan ni'imar da ya maka, to ka gode wa Allah. Ka san me? Allah na so ya baka wani alheri, wani ni'imar da ya fi wanda ya baka yanzu ne. In dai kaga Allah ya maka ni'ima kana ta godiya ko, to ka gode wa Allah, wanda ya fi sa girma na tafe, wanda ya fi sa yawa na tafe. Allah na so ya maka ƙari ne, shi yasa ya baka ikon yawan godiya gare sa. Dalili suka ce Allah ta'ala ya ce me? La in shakartum la azidannakum. Allah ce in dai ne muku ni'ima kuka gode, Allah ce ni kuma zan ƙara muku. Allah ce in dai ya maka ni'ima sai kana ta godiya, ya yi alkawari zai ƙara maka, ba wani togaciya. Allah bai ce la'azidannakum in shi'tu ba, a'a, kawai Allah ce in dai ka gode shi kuma zai ƙara maka. To malamai suka ce in dai Allah ta'ala maka ni'ima sai kaga kana yawan godiya, to ka gode wa Allah, ƙari na tafe, wanda yafi wanda aka baka yanzu na tafe. To amma ya za ka gane cewa kana godiya wa Allah ɗin? Da abubuwa ne guda uku. Na farko shine a zuciyarka ka dinga jin wannan ni'imar da Allah ya baka ba wayonka ba ne, ba dabararka ba ne, baiwa ne da ni'ima na Allah. Ka dinga jin wannan kawai baiwa ne da ni'ima na Allah, ba wayonka ba ne, ba dabaranka ba ne. To na biyu kuma shine ka dinga godiya wa Allah da me? Da harcinka, kana ta alhamdulillah, alhamdulillah. Kana samun wasu ƴan uwanka wanda ka san ba za su yi maka hasada ba, kana faɗa musu, kana cewa kai Allah fa yi min ni'ima kaza, kai Allah na gode. Kana zartar da wannan ni'iman, kana ga wanda ka san ba za su maka hasada ba, kana ta godiya wa Allah da harcinka, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan shine na biyu. Sannan na uku kuma shine mai kaga ka yawaita ibada saboda wannan ni'imar da Allah ta'ala maka, kaga kana ta.